Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. Da cikin shirin za ku ji cewa Firaministan Faransa na riƙon ƙwarya ya ce shugaba Macron na iya samun damar naɗa wanda zai gaje shi cikin sa'o'i 48 masu zuwa. Asusun kula da yara na UNICEF ya yi gargaɗin cewa yawan yaran da tashin hankalin 'yan daba ya raba su da mahallansu a ƙasar Haiti ya ninka ta bara. A Najeriya, Majalisar Wakilan ƙasar wato ta nuna rashin goyon baya, wato ta nuna rashin amincewa da zargin da Amurka ta yi akan cewa ana yi wa mabiya addinin Kirista kisan kiyashi a ƙasar.
To bai issue ai ba na Musulunci da Kirista ba ne, ba faɗan addini ake a Najeriya ba. Faɗan da ake a Najeriya faɗa ake kan mai uwa da wabi wanda Allah ya kaddarawa tsautsayi ya same shi. Kullum kiran da ake yi a samu maslaha, wannan kashe-kashe a daina a ƙasa, saboda ba alfanu ba ne, ba alheri ba ne.
Har ila yau a Najeriya, ƙungiyar manoma ta ƙasa ta mai da martani kan binciken da ya gano an samu ƙaruwar takin zamani marasa inganci a daminar bana.
Fahimtar mu da abin da muka sani, ba an shigo da shi daga wani wuri ba ne, domin ba a samun yuriya forgery. Duk an sani, duk forgery takin da ka samu za ka samu NPK ne. Wasa NPK kuma dama 80 ko 90 ɗinsa a Najeriya ake yi mana shi.
Muna kuma tafi da labarin wasanni, amma yanzu ga Badriyya Tijjani Kalarawi da labarin duniya.
Firaministan riko na ƙasar Faransa Sebastien Lecornu ya ce shugaba Emmanuel Macron ka iya zaɓar sabon firaministan da zai maye gurbinsa nan da kwanaki 2 masu zuwa. Mr. Lecornu ya bayyana hakan ne bayan ganawa da 'yan jam'iyyar su, ya kuma amince za a iya jingine batun gudanar da zaɓen wuri a ƙasar ta Faransa. Ya bayyana haka a tattaunawar da ya da gidan talabijin ɗin Faransa bayan ganawa da shugaba Macron. Lecornu ya ƙara da cewa shirin shugaba Macron na garan bawul a tsarin fansho mai cike da cece kuce na ɗaya daga cikin abin da zai janyo tarnaƙi wajen kafa sabuwar gwamnati. Ana gudanar da tattaunawa mai mahimmanci a Masar a ƙoƙarin da ake yi na kawo ƙarshen yaƙin Gaza. A rana ta uku dai an yi tattaunawa da ba ta keke da keke ba tsakanin wakilan Isra'ila da Hamas da sirikin shugaba Trump na Amurka Jared Kushner da wakilin Trump na musamman a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff da Firaministan Qatar Muhammad bin Abdulrahman bin Jassim bin wato Jabir Al Thani da kuma shugaban hukumar tsaron Masar Janar Hassan Mahmud Rashad.
Our understanding is that today the talks have been focused on the names.
Wakilin BBC ya ce a yau mun fahimci zaman ya mai da hankali ne kan sunayen Falasɗinawan da ake tsare da su da Hamas ta gabatar, da take fatan za a yi musayar su da Isra'ilawan da ta garkuwa da su. Bayanan da ke fitowa daga Masar ɗin na cewa cikin sunayen akwai waɗanda sam Isra'ila ba ta da niyyar sakin su. An kuma tattauna kan batun janyewar sojin Isra'ila daga zirin Gaza baki ɗaya. Kotu a Argentina ta yankewa wani mutum ɗaurin shekaru 10 a gidan kaso kan laifin yunƙurin kashe tsohuwar shugabar ƙasar Cristina Fernandez de Kirchner shekaru 3 da suka gabata. Mutumin mai suna Fernando Sabag Montiel ya yi ƙoƙarin harbin Ms. Fernandez ɗin a wajen gidanta da ke Buenos Aires, amma kuma sai bindigar ta makale. An kuma yankewa budurwarsa Brenda Uliarte ɗaurin shekaru 8 kan laifin taimaka masa shirya kai harin. A lokacin harin da Ms. Fernandez ɗin na matsayin mataimakiyar shugaban ƙasar Argentina, kuma tun daga wancan lokacin aka yi mata ɗaurin talala kan laifin almundahana wanda ta yi amfani da ofishinta wajen aikatawa. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani sabon rahoto da asusun ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya fitar ya yi gargaɗin adadin yaran da tashin hankalin 'yan daba ya raba da mahallansu a ƙasar Haiti ya rubanya a shekarar da ta gabata zuwa 680,000.
UNICEF says the huge increase in children in Haiti being
Wakilin BBC ya ce UNICEF ta ce karuwar yaran da tashin hankalin Haiti ya raba da mahallansu ya munana. Rahoton ya yi gargaɗin tashin hankalin na gab da durƙusar da ƙasar da ke yankin Karibiya. Rahoton kuma ya ƙara da cewa sama da yara miliyan 3 ne ke tsananin buƙatar taimako domin gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. Majiyar lafiya a Sudan ta ce cikin awa 24 an kashe mutane 12 a wani hari da aka kai asibiti ɗaya tilo da ya rage yana aiki a birnin Alfashar da aka yi wa ƙawanya. Majiyar yankin dai ta ɗora alhakin harin kan dakarun 'yan tawayen RSF.
'Yan tawayen dai sun zafafa kai munanan hare-hare a birnin El Fasher da shine kaɗai a hannun gwamnatin Sudan a yankin Darfur. Shekaru 2.5 kenan dai da yaƙi ya ɓarke tsakanin 'yan tawayen RSF ƙarƙashin jagorancin Muhammad Hamdan Dagalo da aka fi sani da Hemeti da sojin Sudan ƙarƙashin Janar Abdul Fattah al-Burhan, lamarin da ya janyo mutuwar dubban mutane da kuma raba miliyoyi da mahallansu, kana da tilasta musu gudun hijira a ciki da wajen ƙasar ta Sudan. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Ta madalla a gaina wato a gaida Badriyya Tijjani Kalarawi wadda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To ƙasar Habasha ta zargi Eritrea da shirin kai mata hari ta hanyar haɗa kai da wata ƙungiyar 'yan adawa a alamun baya-banan da ke nuni da yadda ƙasashen biyu da ke makwabtaka da juna ke ci gaba da rikici kan wanda ke da iko da tekun Bahar Maliya. Zargin na Habasha dai yana ƙunshi ne a cikin wata wasiƙa da ministan harkokin wajen ƙasar Gedion Timothewos ya aike wa sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, yana mai gargaɗin cewa haɗakar ta ƙara bayyana wato ta ƙara bayyana ne a 'yan watannin da suka gabata. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Har yanzu dai ƙasar Eritrea bata ce uffan game da wasikar ba, amma da 'yan watannin nan dangantakar ta da ƙasar Habasha na ci gaba da taɓarɓarewa. Daga cikin fafutukar da Habasha ke yi akwai buƙatar mallakar yankin na gabar tekun Bahar Maliya mai arzikin mai, abin da ya ja hankalin Eritrea wadda tun asali ke ganin ita ke da iko da yankin tun bayan da ta samu 'yancin kai a shekarar 1993. Idan har zarge-zargen da Gideon ke yi na da tushe, to hakan na nufin daga yanzu Eritrea na ɗaura ɗamarar yin yaƙi da gwamnatin Prime Minister Abiy Ahmed da nufin dakatar da ita tura dakarun sojoji zuwa cikin ƙasar da ke yunkurin ƙwace iko da tashoshin jiragen ruwa da ke gabar tekun. Daga bisani Prime Minister Abiy ya kawo ƙarshen tankiyar a shekarar 2018 inda ya samar da kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da shugaban Eritrea Isaias Afwerki, amma daga bisani dangantakar ta yi tsami bayan da kowannensu ke ƙoƙarin mallakar yankin na gabar tekun Bahar Maliya. Wasikar dai ta karaɗe shafukan sada zumunta, musamman mallakin magoya bayan gwamnatin Habasha, kuma BBC ta tuntuɓi ma'aikatar harkokin wajen Habasha domin samun cikakken bayani game da wasikar, sai dai bata wani ƙarin haske ba. Tun dai a watan Oktoban shekarar 2023 Habasha ke ƙoƙarin ganin yankin ya zama mallakinta, inda ta ce ta aikata kuskure da farko na yin shakulatin bangaro da ikon gudanar da tashoshin gabar tekun tare da barin su ga Eritrea tun bayan samun 'yancin kanta.
Rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana kenan. To a Najeriya a yau ne Majalisar Wakilan ƙasa ta tattauna kan wani ƙuduri da aka gabatar akan zargin da Amurka ta yi akan cewa ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi a ƙasar. An dai tafka muhawara a kai, inda daga ƙarshe aka tura ƙudurin ga kwamitin da ke kula da harkokin ƙasashen waje domin ya abin da ya dace. To dangane da wannan batu, Aisha Sharif Baffa ta tattauna da Honorable Garba Ibrahim wato Diso, ɗan majalisar wakilai da ke wakiltar ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano, inda ya fara mata bayani akan abin da ƙudurin ya ƙunsa.
Wannan ƙuduri ya ƙunshi a ƙazafi, zan ce kamar wato allegation, da ita zarge-zarge da ita America take yi cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. To shi deputy speaker, mataimakin kakakin majalisa, shi ya tashi ya gabatar da shi da kuma ganin cewa a ga yadda za a kawo ƙarshen wannan abin, saboda a ganinsa abin ba daidai ba ne ba kuma gaskiya ba ne.
Wani ƙarin bayani za ka yi mana game da yadda aka tattauna a game da wannan ƙudiri?
To, ƙarin bayani a kai shine bayan ya gabatar da ƙudirin, an sami 'yan majalisu da yawa da suka yi bayanai, wanda bayanan kuma ba su goyi bayan zargin da ita Amerika ta yi ba. Mutane da yawa sun tashi sun yi maganganu a kai, kuma har an yi maganganu a kan halin da 'yan Najeriya suke shiga akan hana biza, especially ma 'yan makaranta da sauransu. To wannan daga ƙarshe an tura wannan magana a gaban kwamiti na ƙasashen waje ƙarƙashin jagorancin Honorable Wole Wake, domin ya ga cewa da zai sami dialogue da su mutanen Amerika da kuma ofishin jakadancin Amerika domin a bayyana musu da waɗannan abubuwa.
To daga ƙarshe me aka cimma?
To ƙarshe ai kin san shi sha'anin majalisa a lokacin ba a cimma wani abu tunda kwamiti za a turawa. Yanzu kwamitin da aka tura musu, su kuma za su nemi ai ita Amerika, wato ofishinsu na jakadanci kenan, su zo akan su zo su yi maganganu da su, su nuna musu rashin gaskiyar abin nan, sannan su kuma ofishin jakadancin Amerika kin ga za su rahoton kuma ga ƙasar su.
To mu kuma daga nan ne in an zo an sun zauna da su sun yi wannan, sai kuma a kawo rahoto, shine wanda kuma za a ce ga abubuwan da suke, ga abubuwan da suke, ga abin da su kuma suka cimma da su, a kawo majalisa rahoto.
Ko akwai wa'adin da aka bama wannan kwamitin ya gudanar da waɗannan abubuwa?
To normally ai irin wannan aiki ana bayarwa a ce a yi rahoton cikin sati 2 ko sati 3 ko sati 4. To kuma ya danganta ga irin aikin da za a zo a yi. Amma kin da kin ga motion ne aka kawo, kuduri wanda ake cewa a motion of urgent public importance, kuduri a gaggawa.
Ƙuduri ne.
To na tabbata nan da sati 2 sati 3 za ki ga an kawo rahoton insha Allah.
Buƙatar To bayan rahoton kuma me mataki na gaba?
To mataki na gaba ai interface mu kuma za mu miƙa gwamnatin Najeriya akan ita gwamnatin Najeriya ta shiga magana da gwamnatin Amerika gaba ɗaya, gwamnati zuwa gwamnati kenan. Tunda kin ga dama abin nan akwai kwantacciya ta biza da aka hana mutane, fatan da za a yi shine da a zo a ƙara.
Ita Amurka da ta yi wannan zargi cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, me hujjar da ta kafa akan hakan?
To ai babu wata hujja. Yanzu akwai wanda ma aka fi kashewa irin musulmi? Yanzu bandits, in an yi magana bandits, suna warewa ne da musulmi da kirista? Wanda suke arewacin Najeriya suna kashe musulmi, sun fi ma kashe musulmi alal misali da kiristocin da ake kashewa. Haka wanda suke kudancin Najeriya, yanzu kwanakin baya yara da za su to da baburan wanda aka kashe, wanda duk yawanci ba musulmi ba ne, yan arewa ne yawanci aka kashe su. To bai issue ai ba na musulunci da kirista ba ne, ba faɗan addini ake a Najeriya ba. Faɗan da ake a Najeriya faɗa ake kan mai uwa da wabi wanda Allah ya kaddarawa tsautsayi ya same shi. To mu dai daga ƙarshe ai abin da muke fata, ita majalisa kullum kiran da ake yi a samu maslaha, wannan kashe-kashe a daina a ƙasa, saboda ba alfanu ba ne, ba alheri ba ne.
Honorable Garba Ibrahim Isu, ɗan majalisar wakilai da ke wakiltar ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano. Har yanzu dai muna Najeriya, inda ƙungiyar Miyetti Allah mai kare muradun Fulani ta ƙasa ta ƙara jaddada goyon bayanta ga shirin gwamnati na samar da wuraren kiwo guda 415 a faɗin ƙasar. A ƙarƙashin shirin, sabuwar ma'aikatar kula da kiwon dabbobi da aka kafa za ta yi amfani da fasaha
Fita da kula da hakkokinsu, yadda za a yi ƙoƙarin kawo zaman lafiya a ƙasa da kuma bunƙasa ita harkar kiwon kanta yadda za ta amfani ƙasa da kuma amfani al'umma baki ɗaya.
Akwai rahoton da ke cewa an samar da wurare daban-daban har 415 inda Fulani za su kiwo. Ko za ka mana ƙarin bayani?
Wayannan gurare 415 ko 17 wanda ake magana a kansu gurare ne keɓaɓɓu na kiwo wanda tun gwamnatocin baya da suka shuɗe an riga an yi wayannan guraren suna nan. Kamar 144 cikinsu suna da doka na musamman a kansu. Kuma an keɓe su an ajiye duk da yake ba su da doka a kansu. In ka cure su guri guda za su kai kamar hekta miliyan 5 zuwa miliyan 6, kuma dukansu a arewacin Najeriya suke. In ba guda biyu ko uku wanda suke kudancin Najeriya a jihohin Ogun da Oyo ba, duka arewacin Najeriya suke. Wayannan daman gurare ne keɓaɓɓu na kiwo wanda doka ta tanadar da su don kan kiwo. To su ne wayanda minista yake magana a kansu, za a yi ƙoƙarin gyara su don a yi ƙoƙarin zaunar da su makiyaya a cikinsu ba tare da sun fita ana samun ɓarnace-ɓarnacen gonaki da tashi wanda yake kawo tashin hankali da sauransu ba. Wasu kansu makiyayan sai idan sun samu sun zauna guri guda ne za su ci amfani da riban gwamnati, ‘ya'yansu za su yi karatu, su kansu za su samu ruwan sha mai kyau, za a kula da lafiyansu da lafiyan dabbobinsu.
Da yawa daga jihohin kudancin ƙasar nan suna adawa da kiwon dabbobi da ke haurawa zuwa yankunansu. Shin waɗannan filaye sun haɗa da waɗanda suke a kudancin ƙasar?
Babu su a kudancin ƙasa, yawancin su arewacin Najeriya suke. Amma abin da yake kai su makiyaya kudancin ai ba wani abu ne sai dan irin yanayi na kiwo da suka gada daga iyaye da kakanni wanda har yanzu a kansu suke.
Alhaji Baba Othman Ngelzarma, wato shugaban ƙungiyar Miyetti Allah mai kare muradun Fulani ta ƙasa kenan. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura kwata a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. To gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wasanni. A Najeriya, nazarin da ake yi shekara-shekara kan noman damina na wato na bana, wato APS, ya nuna cewa an samu karuwar takin zamani marasa inganci a kasuwannin ƙasar a daminar banar. Nazarin ya nuna cewa yawan kuɗaɗen da manoman ƙasar suka kashe wajen samar da abinci a daminar ta bana ya karu fiye da kashi 36 cikin 100 a wasu wuraren. Ga rahoton Abdu Halilu.
Babban jami'in zartarwa na hukumar, Farfesa Yusuf Sani Ahmed, shine ya gabatar da rahoton binciken jiya a Abuja, inda kuma ya sanar da cewa ƙananan manoma sun fuskanci tsadar takin zamani samfurin NPK da wani samfurin taki mai arha da ya yi ta'adi ga manoma. Ya kuma sanar da cewa idan ba a yi wani abu ba a kan wannan lamari da ke gurgunta noma, yanayin samar da cimaka zai yi ƙasa. Honorable Muhammad Magaji shine sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar manoman Najeriya ta AFAN, ga yadda yake kallon lamarin.
Mun san cewa wannan ba sabon abu bane a Najeriya a harkan taki, iri da maganin ciyawa, wato maganin feshi, wato a samu marar inganci ba sabon abu bane. Fahimtar mu da abin da muka sani ba an shigo da shi daga wani wuri bane, domin ba a samun yuriya forgery, duk an sani. Duk forgery takin da ka samu za ka samu NPK ne wasa. NPK kuma dama 80 ko 90 ɗinsa a Najeriya ake yi mana shi. Kamfanoninmu na arewa, na kudu, ga sunan ko ina, duk jihohin ne yanzu akwai kamfanonin yin taki musamman NPK. So da haka a waɗannan anan ake samu wannan matsalan. Sannan wato akwai waɗanda asali masu sai da takin ne, amma yayin da suka sayo mota ɗaya na NPK mai kyau sai su nemo emtin buhu su je su mai da shi, idan mota ɗaya ne buhu 600 kenan, sai su mai da shi mota uku ko huɗu.
Babban jami'in zartarwa ya yi magana kan abubuwa da dama da rahoton ya kumsa da suka hada da farashin kayayyakin noma da na abinci da barazanar da sauyin yanayi ke haddasawa da farashin magungunan kashe kwari da dai sauransu. Rahoton Najiya ya sanar da cewa kuɗin da ake kashewa wajen samar da abinci sun karu da kashi 29.2 zuwa kaso 36.3 a cikin ɗari a kan eka ɗaya a wannan shekara ta 2025 idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata ta 2024. Misali, a ɓangaren samar da masara kuɗin sun karu da kaso 29.2 cikin ɗari, a ɓangaren doya farashin ya karu da kaso 25.9, a yanda ya samu ƙari da kaso 13.2 cikin ɗari a ɓangaren noman mankani ko kuma gwaza. A ɓangaren waken soya ƙarin ya samu ne da kashi 36.8 cikin ɗari. Ga abin da Honorable Muhammad Magaji ke cewa game da ƙarin kuɗin samar da abinci.
Wato kuɗin da ake kashewa kenan a gonaki ya ƙaru da kashi 36 cikin ɗari. A shi taki mai kyau musamman mai inganci na kamfanoni masu kyau ya koma 60,000 70,000 kamin daga baya ya sauka. Shin ya taimaki manomanmu? To in ya taimaki manomanmu, ta ina muka samu farashi? Saboda haka wannan mun yarda da abin da suka faɗi, kuma a zo a samu farashi mai kyau na daraja wurin sayan amfanin gonan da manoma za su sayar. Kuma ba mu manoma ba mu taɓa faɗi cewa abinci ya tsada ba. A burin mu mu sai da masaran mu, mu sai taki buhu 2. Saboda takin ya dawo naira 13,000 15,000, to masara ta koma 20,000 ko 25 ko 30, wannan babu laifi a wurin mu, haka muke so.
Ministan ma'aikatan noma da samar da abinci, Sanata Abubakar Kyari, a lokacin da yake mayar da martani kan rahoton, ya sanar da cewa wannan bincike zai taimaka wajen ƙarfafa gwiwa don ɗaukar matakan bunƙasa noma ta hanyar fuskantar ƙalubalen da ke hana ruwa gudu a ɓangaren samar da abinci. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To gwamnatin jihar Bauchi da ke Arewa maso gabashin Najeriya ta buɗe babban taron masu zuba jari daga ciki da wajen ƙasar, inda ɗanbin masu zuba jari ke halarta. Taron dai wata muhimmiyar dama ce ta haɗa wasu wato masu zuba jari kai tsaye da ɓangarorin da suke sha'awar zuba jari don ba su damar samar da kamfanoni waɗanda za su samar da muhimman ayyuka da kuma wato samun haɗin gwiwa da alƙawura masu ɗorewa da za su samar da riba mai kyau. Ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Babban taron zuba jarin, wanda mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya jagoranci budewa, ya samu halartar fiye da manyan masu zuba jari 200 daga ƙasashen waje da kuma manyan kamfanonin Najeriya. Wani nazari da hukumomin jihar Bauchi suka yi ya bayyana cewa ɓangarori 10 ne shirin zuba jarin zai fi baiwa fifiko, waɗanda suka hada da noma da kiyo da ma'adanai da kuma fasahar sadarwa. Alhaji Yahuza Adamu Haruna shine babban mai baiwa gwamnan jihar Bauchi shawara kan harkokin bunƙasa tattalin arziki.
Kafin mu yi taron sai da muka haɗa masu sanin tattalin arziki da ma'aikatan malaman university ne da ma'aikata da wanda suka san abubuwan da ake yi, aka zauna aka ƙayyade, aka ƙididdige, aka yi bincike akan to waɗanne hanyoyi ne ko kuma waɗanne abubuwa ne wanda idan an yi su a jihar Bauchi in ka saka jarinka za ka ci riba. To a wannan sai aka gano cewa akwai abubuwa manya-manya guda 10 wanda idan ka saka jarinka a ciki to lallai kaman ka saka jari ne, in Allah yadda yau ka sa gobe ka samu to riba. Misali ginin aikin hotel. Banda wannan, kwanan nan Ubangiji Allah subhanahu wataala cikin bararsa da rahamarsa ya sa aka gano man fetur da kuma gas, nan ma wata hanya ce babba. Uwa uba aikin noma.
Buƙatan hakan ya taso, to za a sanar.
Zainab Aminu, mai magana da 'yan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya wato INEC. To a yau ne majalisun dokokin tarayya wato a Najeriya suka koma zaman majalisa bayan hutun makonni 10 da suka yi. Kowane ɓangare na majalisar ya tattauna kan batutuwa da dama, ciki har da wato kudirin da ya shafi 'yan Najeriya da ke ɓatawa ƙasar suna ƙasashen waje da kuma dokar zaɓe da za a yi wa gyaran fuska. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
A zaman na yau, Majalisar Dattawan Najeriya ta taɓa batutuwa da suka hada da caca ta intanet da kuma batun ƙwace fasfon duk wani ɗan Najeriya da ya je wata ƙasa ya aikata laifi ko ba daidai ba na tsawon shekaru 10, kamar yadda Sanata Muhammad Tahir Monguno mai wakiltar mazaɓar Borno ta Arewa ya ƙarin bayani.
Na ɗaya, an tattauna akan maganan 'yan Najeriya in sun fita waje suna yi abin da ba kyau, har ma ya sa wasu ƙasashe sun daina ba da biza a Najeriya. Kuma bayan haka ma sauran ƙasashen ma in ka fita waje, in dai kana da passport na Najeriya, za a fi baka hankali, har ma a cire ku gefe a yi muku bincike sosai kafin a bar ku ku wuce. Wannan kuma dalilin da ya sa ya zama haka saboda akwai wasu 'yan Najeriya wanda suna fita waje suna bata sunan Najeriya. Sai yasa muka tattauna muka ce to ya kamata nan gaba duk wani ɗan Najeriya wanda yana riƙe da passport na Najeriya, in dai ya je ya yi wani abu a kasan waje wanda ya saba doka, za a karɓi passport nashi wannan a tsawon shekara 10, ba zai iya kara fita ko ina ba. Za mu yi doka akan haka. Na biyu kuma mun yi magana akan wato online gaming kenan. Wannan kuma saboda akwai cece kuce akan wannan dokan. Wasu suna ce duk wani riban da ake samu ya kamata ya zo Abuja ne ko kuma jihar da aka yi wannan cacan ne riban za ta zauna. To an samu cece kuce, ba gane kan batu sosai ba, shi yasa shi ma aka daga shi zuwa har sati 2.
Ita kuwa Majalisar Wakilan Najeriya batutuwa da dama ta taɓo, ciki har da batun dokokin zaɓen da za a yi wa kwaskwarima, kamar yadda Honorable Kabir Alhassan Rurum, ɗan majalisar wakilai da ke wakiltar ƙananan hukumomin Rano da Bunkure da kuma Kibiya a jihar Kano ya shaida mini.
To alhamdulillah, na farko dai abubuwa da suka faru dai lokacin hutu, abun jaje an jajanta, abun kuma da aka sami nasarori da an faɗa a wannan zama. Sannan kuma ya kira ga masu girma 'yan majalisa a tabbatar da cewa an mai da hankali musamman kan muhimman aikace-aikace da yake gabanmu, musamman na gyaran kundin tsarin mulki na ƙasa da kuma gyaran a tare-tare na hukumar zaɓe wadda ake cewa Electoral Act. Sannan kuma akwai takarda da mai girma shugaban ƙasa ya turo da ita, ita kuma ta maganar neman bashi ko wani abu da makamancin irin wannan, shi ma an karanta wadda kuma an miƙa wa kwamiti. Daga nan kuma akwai sababbin 'yan majalisar tarayya daga Jigawa, daga Adamawa, wadda su kuma aka rantsar da su yau suka kama rantsuwar aiki a matsayinsu na sababbin 'yan majalisar tarayya sakamakon zaɓe da aka yi na cike gurbi. Sai kuma kamar yadda aka saba, a masu girma 'yan majalisa akwai waɗanda suka gabatar da koke da ƙorafe-ƙorafe na mazaɓinsu.
A ɓangare guda kuma, a zaman majalisar na yau, Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ta halarci zaman zauren Majalisar Dattawan Najeriya bayan dakatar da ita da aka yi na watanni 6. 'Yan Najeriya da dama dai na fatan ganin an samu sauye-sauye da dama waɗanda za su kawo musu ci gaba a ƙasa da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yayin da majalisun dokokin Najeriya suka koma bakin aiki. Aisha Sharif Baffa, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Da kuma agogo ke cewa ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura minti 16 a agogon GMT da Ghana. Raliya Asbury ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC.